Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Ci gaban labarinku na Lubiya Failush, kashi na 28. Idan kai kuke ba ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. No, impossible wallahi. Dukkansu kallon shi suka yi kafin Mejo Mus'ab ya ce, "Impossible kuma? Nami?" Ya tambaya yana kafe shi da ido. Lallausar sumar fuskar shi ya shafa kafin ya saki wani ƙayataccen murmushi tare da ɗage gira ɗaya, kana ya ce, "Abin da suka yi niyyar yi mana, waye isa ya ga girman Musayyir duk duniyar nan idan ba Biga Sweet ba?" Ya faɗa ko a jikin shi. Dukkan su ido suka zuba mishi jin abin da ya ci. Ƙannen shi kuwa kawar da kansu kawai suka yi domin babu halin motsawa. To ɗan iska, aiko dai sun gani bacin da Biga Sweet ɗin ta cece ka ɗan renin hankali. A ida kamar babu ruwanka, amma ka fi hadari barna wallahi, cewar Mutallab yana hararar shi. Da sauri Mus'ab ya ce, "No, no Mutallab, waye gaya ma basu gani ba? Ai har taɓawa suka yi ba, suka ji yadda ƙarfinta." Kafin ya ƙarasa, Lieutenant ya kai masa naushi a baki, in banda ya yi saurin gocewa da ya same shi. Ido ya waro yana kallon Lieutenant ɗin kafin ya ce, "Kana nakasawa matana ne ko zuwa bata yi ba, bayan kai ga nan kana morar taka a gaban uban kowa, cinye juna kuke ba kunya balle tsoron Allah." Ai yanzu ma bai karasa ba ya kwasa a guje ya bar wurin yana dariya, ganin ya ƙara kawo masa wani naushin. "Kawai da ka ƙarasa wallahi ka ga yadda zan yi da kai." Dariya yake masa sosai ganin yadda ya wani hakikanci a dole shi babba baya son raini. Su Dr. Nur ma ganin yadda ya ci serious yasa suka silale suka bar ofis ɗin kowanne kumshe da dariya. Mutallab kuwa sai da ya gama mai isarsa kana ya ce, "Wallahi Musayyir baka da kunya. Ai ba ƙarya musu abu yayi ba wallahi. Ji fa yadda ka rikice ka rikita 'yar mutane a mota. Ko kunyar mu baka ji ba, sai ihunka kawai muke jiwa. Mu ma ka hautsina mana lissafi tunda kaga ba matan ne da mu ba. Amma haka ka murje idanka kana ihu kuma wai da Angel. Ni wallahi na jima ina mamakin ka. Nace dama wai akwai abin da zai gigita duniyar wannan sojan har ya saka shi ihu. Lalle soja ya lashi zumar gona." Ya faɗa yana ƙara sakin dariya. Lekowa Musu Abuye da ke bakin ƙofa ya ce, "Ba iya zuwa ba Janaral, har da maɗi irin wannan daɗin ai sai da haɗi ko layin ɗin Failusha?" Ya tambaya cike da tsokana. Murmushi Musayyir ya a wannan karantin da babu su Dr. Nur a wurin, kuma ya gano manufarsu, hakan ya sa ya shafa lallausar sumar fuskar shi kana ya ce, "Haɗi na musamman ma kuwa, domin daɗin ai ba zai misaltu ba." Sai kuma ya saurin dafa antena ɗin shi da ta yi wani irin zabura saboda wannan maganar da suke yi. Cike da iskanci ya ce, "Wayyo Biga Sweet, bebin ki ta fara tsinke, ki kawo mata ɗauki. Wash antena ta daɗi wallahi. Mu tallafa, ku tallafa ku ɗauko min matata ta ba ta abinci." Ya ƙarasa zancen yana wani lumshe rikitattun idanuwan shi yana ɗan shafa setin antena ɗin shi. Shi ma cike da kalar nashi iskancin, domin Shattima ƙwallon ɗan iska ne, musamman idan baya jin kunyarka. Ido duk suka waro kafin Mutallab ya ce, "No ɗan iska, wallahi ba za ka ƙara cinta a cikin asibitin nan ba. Yauwa, gara ma ka san nan ɗan renin hankali kawai. Please mana friend, kar ku sa na su ma'ana rashin jin daɗin Mailusha. Ai zai iya haukata ni." "Ka daɗe baka haukace ba ɗan iska kawai. Wai Musairi, yaushe ka zama haka? Ko dama can hakan kake, mu ne kake nunawa babu ruwanka?" Cewar Mus'ab yana shigowa ofis din. "Wallahi yanzu ne na zama haka, dan Allah ku bari na ƙala lalacewa in dai zan ci gini." Ai wani irin duka suka kawo masa a tare, kowannensu a kufule suna haɗa baki wurin faɗar, "Wallahi ba uwar da zaka ci anan, ɗan renin hankalin banza da wofi." Gocewa ya shi ma yana dariyar da bai taɓa yi ba har da ƙyaƙyatawa. Yana cewa, "Haba guys, mutum da abin shi, eh da abin ka ɗin kuma ba abin da ka isa ka yi da shi, sai mu gani mu da kai na mamaje kawai. Dama an ce irin muskilan nan kun fi tafka iskanci idan idan ku ya buɗe, yanzu ko mun ga zahiri a gunka. Yau muna nan da kai ba inda zaka balle ka kwakuli 'yar mutane. Sai da dare za mu barka, wallahi sai mu ga tatsiyar jarabar taku daga kai har ita." Ido ya waro kafin ya ce, "Shikenan kun kashe min mata ai, wallahi ko ban je ba Angel sai ta zo, ko yanzu dan bata kula bana kusa bane, da yanzu ta addabi mutane. Au haba, ai kuwa yau za mu gani," cewar Mutallab. Mus'abu ya buɗe baki zai yi magana kenan Dr. Nur ya shigo ɗakin da gudu shi da Auta Faiz. Suka runguma Mutallab suna dariya. Auta Faiz har da tsalle a jikin Mutallab ɗin. "Inna lillahi, Mus'ab za ku karya ni," ya faɗa cikin barkwanci. "No yayanmu, ba za mu karya ka ba. Muna farin cikin sake kasancewa iyaye ne a karo na biyar.
Nan da wata 5 insha Allah. Dr. Nur ya faɗa cike da farin ciki da mamaki. Mutallab ke kallon su kafin ya ce, "To fa, ga dukkan alamu dai an ƙara samun wata mai ciki ne a cikin matan ko Nur?" Wallahi ko ya Nur, a wannan karan mu ne iyaye kuma mu ne uncles, domin little baby ce ke ɗauke da juna biyu har na tsawon 4 months ba mu sani ba. Duk wannan abin da take cikin ne ke saka ta shi. Wow, masha Allah, oh yes, alhamdulillah, Allah na gode ma, a wannan shekarar dai zan zama daddy. Cewar Mutallab yana runguma Dr. Nur cikin tsananin farin ciki tamkar matar shi aka ce tana da ciki. Mus'ab ma hamdala yake a fili ya ce, "Allah sarki baiwa Allah, ashe bonus ɗin da ogan namu ke kwasa kenan, ashe onboy ɗinmu ne ya bashi wannan damar, haba ko da naji. Wayyo Allah ya raba su lafiya, ita kuwa ya bata lafiyar reno. Amin amin ya Allah," duk suka amsa. Shi kam Lieutenant Musayyir yana nan tsaye tamkar an dasa shi tunda kalmar ciki ta doki dodon kunnen shi. Ya kasa koda motsi, da ido yake bin su cikin mugun mamaki da farin ciki. Wai yau Failusha ce ɗauke da cikin shi, lalle Allah ƙadirin alamai sha'u ne. Kafin ya lumshe rikitattun idanuwan shi kawai yana maimaita alhamdulillah a zuciyar shi, domin ko bai faɗa ba fuskar shi ta isa ta nuna tsananin farin cikin da yake ciki. Nur ya ce, "Wallahi lokacin da ta ɓata ɗin nan, ya Shatima ya bamu labarin yadda take hana shi fitowa, na ɗora ayar tambaya a kanta. Ga kuma kwaɗayin 'ya'yan itatuwa, yau idan ta ce wannan gobe ta ce wancan. Kuma a yadda na kula sam yayanmu bai ga matsalar ba, shi yasa na saka aka yi mata wannan gwajin yanzu. Aiko hasashe na ya zama gaskiya. Wallahi kuwa," cewar Fawan domin a tare suka shigo. Cikin farin ciki Mahir ya ce, "Tab, ashe akwai kallo yau a gidanmu." Kallon me fa? A Hajiya kaka mana, idan ta san wannan 'yan lelan ta tana da ciki kam, wadda na ji tana yi wa daddy zancen a raba auren jiya da dare, yau kuma ta ji labarin ciki. Ido suka zaro kafin su sheƙe da dariya. Shi kuwa Lieutenant Musayyir murmushi ya saki yana tauna lips ɗin shi na ƙasa, kana ya ce, "Nur, za mu iya tafiya gida har da ita?" Eh mana ya Sigir, za ku iya tafiya. Ruƙo Dr. Nur Mus'ab yayi kana ya ce, "Wai kai suna nawa ke ga Lieutenant abokinmu, domin kowa da abin da na ji yana faɗa?" Kafin Nur ya bashi amsa, Auta Fatsi ya ce, "Huɗu. Na ɗaya ya Shatima, na biyu ya Sayyar, na uku yayanmu, na huɗu babban yaya." Ya ƙarasa zancen yana mai lissafo sunayen. Dariya duk suka yi kafin Mutallab ya cire wani arnan agogon zallar gold da yake hannun shi ya ɗora wa Dr. Nur yana faɗar, "Goron albishir mai ƙani." Kallon agogon Dr. Nur yayi wanda zai iya kai naira miliyan 25, domin an yi shi ne don ajiyar kadara ba wai don kwalliya kaɗai ba, ya ce, "Masha Allah ya Mutallab, na gode sosai, Allah ya ƙara girma." Amin amin ya Allah. Kai to ni wa zai bani nawa goron? Mahir ya faɗa cike da neman rigima. Ni ne nan, karɓi. Ya tsinkayo muryar Mejo Mus'ab yana miƙo mishi mukullin wata dalleliyar mota wadda ya oda daga Turkiya, duka-duka bata fi sati 2 da isowa ba. Wani irin tsalle Mahir ya buga yana runguma Mus'ab ganin sunan motar da ya bashi. A nan ya shiga zabga mishi godiya kamar zai amayar da kalaman shi, duk da cewar kowanne na da abin hannun shi kuma yayansu ba abin da ya rage su, amma kyautar ta musu daɗi musamman idan suka tuna saboda babban yayansu aka musu ita. Turo baki Auta Fa'ize cike da shagwabar da yake yi wa yayin nashi ya ce, "To ni waye zai bani tawa? Siyanur kawai ake bawa." Dariya duk suka yi kafin Lieutenant Musayyir yana janyo shi jikin shi ya ce, "Goranka na musamman ne my little boy." Murmushi yana ƙara shigewa jikin shi. Shi ma fa wani murmushi yake kafin ya tako zuwa inda yayin nasa yake ya ce, "Autanmu, auna manta fa little sis ce auta, kar daddy ya ji ni." Shi ma ya magana cikin tsokana, aiko duka suka yi dariya kafin ya ce, "Aini ne wanda zai ba wa auta nashi goron ya haɗa da na babban yaya ko autanmu?" Eh ya Fawwan. Good, yanzu idan mun koma gida sai ka shirya mu je na siya maka duk abin da kake so, kaji? Yeah, thank you so much ya Fawwan. Murmushi duk zaratan mazan suka yi kafin su fice daga cikin ofis ɗin. Kai tsaye room ɗin da ya bar Failusha ya nufa. Sai dai tun kafin ya ƙarasa ya tsinkayo ta tafi ita da mami da ta kasa haƙura ta biyo su. Ai tana hango shi ta kwaso a guje tana faɗar, "My lion." Ta kira shi tana jan sunan. Dukkan su ido suka waro ganin yadda take falfala uban gudu. Dr. Nur, Yafawan, Mahir, Mutallab, Mus'ab duk a tare suka haɗa baki wurin faɗa, "No baby, stop." Kalmar Dr. Nur, "No my little sis, stop." Kalmar Yafawan, "Stop my sis." Cewar ya Mahir, "No matar mu, dan Allah karki mana asara." General Mutallab da Mejo Mus'ab suka faɗa a tare.
Ganin kamar za ta kifa, shi kuma gogon tsalle ɗaya sai ga ta a hannun shi ya cafe ta, yana sauke ajiyar zuciya domin wani irin faɗuwa gaban shi yake ganin yadda ta kusa faɗuwa. Alhamdulillah suka shiga faɗa dukkansu, har mami da ke doka murmushi tamkar wadda aka ba wa tallan makilin. Shi kuwa ido ya zuba mata ganin yadda take ta ƙyalƙyala dariya abinta hankali kwance, domin ihun da suke yi na karta faɗi da yadda lion ɗin nata ya cafe ta ba ƙaramin dariya ya bata ba. Sosai ya shigala da kallanta kafin General Mutallab ya taɓa shi yana faɗa, "Yallaɓai, yi haƙuri mu je, yanzu muka sami kira daga barrack akan Alhaji Dan Umma yana so ya tafi, wai yayi baƙi ne daga Kano." Ajiye Failushe yana haɗa fuska tamkar bai san menene dariya ba, kafin ya juya kawai yana faɗa, "A gaya musu su same shi a nan, domin ai abokin cin mushen muke nema, tunda kuma sun kawo kansu ai shi kenan." Ina mata masu larura ko waɗanda suke neman ingantattun magunguna? To albishirinku al'ummar Annabi, a yau ga dama ta samu ga duk mai buƙatar inganta aurensa da kuma lafiyarsa. Alheri Islamic Chemist suna da abubuwan da za su kankaro da martabar ku kamar haka. Babban matsalar da ta addabi mata da kuma maza a wannan lokaci, wato sanyi kowane iri, infection, sanyin mara, sanyin mahaifa, sanyin gaba ko na ce vagina. Muna da ingantattun maganin sanyi kowane kala ne a jikinka ko a jikinki, musamman waɗanda yake hana haihuwa ko sakar musu jini ko ciwon mara da dai sauransu. Maganin ƙarfin sha'awa, majority mata na fama da rashin sha'awa wanda har hakan ke haifar musu da rashin bawa mai gida kulawar da ta dace. Insha Allahu shi ma duk mai fama da irin wannan matsala zai iya tuntuɓar mu. Rashin ni'ima, wannan cuta ce da ke addabar mafi yawan mata, ita ma insha Allah muna da maganin wannan matsalar. Saurin inzali ko kankancewar gaba a gun maza wanda ba komai ke kawo hakan ba sai ciwon sanyin mara ko istimna'i. To ku sani a Alheri Store muna da maganin da ke maida ta tamkar muciya saboda girma, kana za ta yi ƙarfi tamkar rodi bi kudratillah. Matsalar rashin gamsar da mai gida ko kuwa shi ya kasance kurman namiji, to akwai maganin wannan matsalar ma insha Allah. Sai matsalar mata wanda majority mu ne masu matsalar. 1. Rashin ƙiba. 2. Rashin nono mai kyau. 3. Rashin cikar hips. 4. Ƙiba mai muni, kin zama ƙatuwa ba fasali balle ma'ana, kana ga ƙaton tumbi tamkar mai watan haihuwa. Oh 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 sister, to me yasa zaki zauna da dukkan waɗannan problem ɗin baki nemi mafita ba? To ki sani muna da abubuwan da za su kankaro miki da mutuncinki wanda ba su da side effect ko kaɗan, kuma a cikin one week zaki ba da labari bi kudratillah. Mata masu matsalar matsi kuma muna da naku maganin, domin kuwa komai buɗewar mace insha Allah za ta koma ta haɗe tamkar ba a taɓa ratsa hanyar ta ba. Ba zan ce sabon budurci ba, domin ko kin san ƙarya ne, budurci ɗaya ne, da kin rasa shi kin rasa kenan. Amma zance na gaskiya akwai maganin da komai kwakwar namiji bai isa ya gano cewar ke ɗin ba virgin bace, domin har da blood idan kina son sai ya gani. Idan kina da buƙatar waɗannan haɗin, ki nemi Alheri Store, za ki samu yadda kike so cikin sauƙi. Mata da maza masu matsalar gamsuwar jin daɗi da kuma samun biyan buƙatar aure yadda kuke so, za ku iya tuntuɓar Alheri Store dukkan ku insha Allah, kuma za ku samu abin da kuke so. Ga wanda ke buƙatar haɗa hannu ko neman kayan Alheri Store, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar 09112799371 ko 07037092176 on WhatsApp. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Juyawa Failusha ta za ta bi bayan shi, da sauri Dr. Nur ya riƙe ta ganin yadda yayin nasu ya koma asalin Lieutenant Musayyar ɗin shi ba sirki. "Mu je gida baby, ya Shatima office zashi, baki ga shi da abokan shi ba ne? Idan kika bi shi ba zai iya aikin shi ba." "Haka ne my daughter, kin ji? Ai yanzu zai dawo ma, mu je gida." Cewar mami tana rungumo ta kafin ta kalli sauran yaran nata zancen abin nan. Ta nuna musu cikin Failusha a fakaice, kana ta ci gaba da faɗa, "Kar wanda ya yi wa Hajiya kakashi, a bari ta gani da idanta, domin ko yanzu sai da ta yi rigima akan auren nan, kun ji ko? Kun san kuma sha'anin tsufa ne, yanzu sai ta hana kowa zaman lafiya a gidan nan." "Haka ne mami, insha Allah ba za mu faɗa ba. Yau wa 'yan albarka, mu je gida to." Daga haka suka kama hanyar komawa gida. General Mutallab ya kira Kaftin Sani yana sanar da shi a je gidan Alhaji Dan Umma a zo da bakin nashi na barrack. Haka ko aka yi, suka je suka zo da su, suna isowa su Lieutenant Musayyir ma na isowa. Balla murfin mota ya fito kamar wani zaki, hakan ya sa General Mutallab riƙe masa hannu suka fara takawa a tare.
Shi ko Alhaji ɗan Umma yadda ya hangi mama tafi ita da Alhaji Yusuf da wani yayanta da suka ɗauko a gidansu, gaban shi ya wani irin mummunar faɗuwa. A razane ya miƙe tsaye yana raba idanu. "Assalamu alaikum Alhaji, barka da yau," cewar yayan mama yana bashi hannu. Kin bashi hannu yayi, sai ma cewa ya, "To me ya kawo ku wurina? In dai 'ya'ya ne kuka zo karɓa, to wallahi ba zan ba ku su ba, domin ai tun suna yara kuka wofantar da su, sai yanzu za ku wani zo min da fuskar munafunci? Iye, na ma gano ku ne kuka saka aka kawo mu nan ko? To ko me za ku yi sai dai ku yi, domin wallahi ba zan ba ku yara na ba yawwa." Ya ƙarasa zancen yana huci tamkar zai fashe, yana zara ido. "To fa me ya zafi Alhaji, daga zuwa sai wasu zantuka su biyo baya? Wannan wani irin abu ne?" Alhaji Yusuf ya faɗa cike da mamaki. Mama kuwa kuka ta fashe da shi tana faɗar, "Don girman Allah Alhaji, ka yi haƙuri ka gaya min inda yara nan suke. Wallahi ina son su, ina buƙatar su a kusa da ni. Ban san me ya shiga kaina ba har na manta da su, amma don Allah ka yafe min ka bani yara na." Kuka take yi sosai tana mishi magiya, amma yayi mursisi sai raba ido yake yi. Su Lieutenant Musayyir na gefe suna kallon su. "Mejo, wannan matar fa ta farka tun ɗazu sai wasu zantuka take marasa ma'ana. Wace daga ciki? Wadda ta karya agogo, amma fa ba ta hayyacinta. Oke, mu je mu ga Lieutenant, mu je duk har su. Alhaji mu je," ya faɗa yana kallon Alhaji ɗan Umma da sauran mutanen. Ba musu kuwa suka nufi ɗakin da mom take. Tana kwance a kan bed ga baki ɗaya ta fita kamanninta. Sai dai ba shine tashin hankalin ba, abubuwan da take faɗa ne abin firgici. Domin kuwa duk abin da suka kulla tun kashe abban su Zimama har izuwa yadda suka mai da yaran ita da mijin nata, har kawo yanzu da suka zo yi wa Lieutenant faɗi shi take faɗa. Babban tashin hankalin da ya kawo mata wannan ruɗewar kuwa bai wuce haɗuwar Zimama da Failusha ba. Faɗa take, ko za ta kashe mu Mubina, kar ki bari ta haɗu da Zimama. Kuliya, kin san abin da malam ya ce ko? Kin san komai namu ya tattara ne a gun Zimama ko? Da ta ganta fa komai zai lalace, kar ku bari su haɗu, kar ku bari, kar ku bari na ce. Haka take ta sambatu tamkar hauka sabon kamu. Jikin Alhaji ɗan Umma kuwa in ban da rawa ba abin da yake, yayin da Alhaji Yusuf da yayan mama ke ta doka salati. Ƙarar faɗuwar mama ce ta ankarar da su cewar ta suma. A cikin tashin hankali suka yi kanta suna kiran sunanta, musamman Alhaji Yusuf da ke masifar sonta kamar rayuwarsa. Da sauri likitoci suka yo kanta aka ɗauke ta. Juyawa Mutallabe gunda Alhaji ɗan Umma yake, wayan ya ga babu shi, babu dalilin su ya gudu. "What? Ina kuma ya faɗa a rikice. "No, bar shi duk inda za shi ya je. Ai Lieutenant ya bi bayan shi tun da ya fita. Lieutenant kuma ka san fa zai iya kashe shi. Mus'ab, me yasa ka bar shi?" Ya faɗa cikin tashin hankali yana ƙoƙarin bin bayan shi. Shi ma Mus'ab bin shi yana faɗar, "To me amfanin barin irin waɗannan mutanen a duniya?" Ba su ƙarasa fitowa ba suka jiyo ihun Alhaji ɗan Umma, domin kuwa fitar da ya mota ya je shiga ya gudu shine Lieutenant ya tarfa shi. Aiko ya shiga yi masa mugun dukan alatsi ne. A hanzarce suka ƙarasa fita su da Alhaji ɗan Umma, su kansu sun firgita ganin yadda Lieutenant Musayyir ke kirɓar shi tamkar ya samu fulawa. Wani irin mugun duka yake masa sai da ya haɗa masa jini da majina. Ya suma ya ƙara dawowa kafin ya kalli Kaftin Sahib cikin bada umarni daga kausar murya ya ce, "Kolti." Kana ya juya zuwa cikin gidan Kaftin Mutallab da ke cikin barak ɗin. Su kuwa tamkar wasu zakuna sun samu nama haka suka dumfari Alhaji ɗan Umma. Kaftin Usman ya zo da boket biyu cike da ruwan ƙanƙara suka sheƙa masa a jiki. Sai da numfashinsa ya ɗauke kafin suka shiga zuba mishi bulala babu kama hannun yaro. Dukan shi suke suna bal da shi tamkar ba mutum ba. Masu sauraro, mu haɗa shirinmu na gaba. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.